Jama'a, salamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Ina so in ɗan yi magana ne akan wato wani maganganu da ake ta yi haka, in ce 'yan adawa suke ta faɗa. Har na ji wani ɗan majalisa ma wanda ya faɗi kwanan nan ya fito yana magana akan wai 'yan Kwankwasiyya suna ta magana akan cewa wasu sun ɗebi 'ya'yansu, gashi shi ma yau an ba wa ɗan Kwankwaso, wato Mustapha, shi ma wai za a ba shi kwamishina. To, na farko dai ina so mu gane da wani abu guda ɗaya. Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya mana komai. Ɗan Kano dai, in dai kai ɗan Kano ne, ko maƙiyinsa ne kai, wallahi tallahi ba za ka ce bai yi ba. Ko kai maƙiyinsa ne, ka san abubuwan da ya wa Kano, ka san ci gaban da ya kawo Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko shi, ya ba shi PA, ya ba shi Commissioner Works, yau ya zo ya ba shi takarar gwamna. A duniya abin da za ka yi, duk mutumin da ya cika mutum nagari, to shine ya saka halacci da halacci. Duk mutumin da za ka masa halacci, daga baya zo ya saka maka da tsiya kamar yadda wancan gwamnatin ta yi, to ka san wannan ba cikakken mutum ba ne. Wallahi Abba abin da ya yi abu ne da babu abin da za ka nuna mutum a duniya shine kaso nasa. Ba wai shi kai masa ba na ganin idansa, shi kai masa wani abu, a'a, shine kaso bayansa. Kamar yadda ake faɗa, aka ce baka gane masoyi sai lokacin da ka bar duniya. Tito ya za in gane masoyina bayan na bar duniya? Wanda zai kula da 'ya'yanka. To yau Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun kafin ma hali ta yi, tun kafin ma hali na rayuwa ya yi, ya fara nuna cewa shi mai kulawa ne, shi mai wato sanin ya kamata ne, shi wanda zai fito ne ya yi wa wanda ya masa alheri ya saka masa da alheri. Kuma kamar yadda muka sani a matsayinmu na musulmi, an ce duk lokacin da za ka yi taimako ko za ka yi wani abu na taimakawa, sai ka fara yi da jikinka, sai ka fara yi da gidanka, sannan ka yi unguwa, sannan ka yi layi, sannan ka yi local government, sannan ka tafi jihar, har ka ƙara gaba. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun gode da wannan wato kwamishina da ka bawa Mustapha. Kuma ni ganau ne ba jiyo ba, da mu aka yi kamfen na 2023, wallahi Mustapha da shi muke fita ko ina wajen kamfen. Ba kamar 'ya'yan wasu 'yan takarar ba, ba sa zuwa ko ina. Amma Mustapha da shi muke fita, mu je nan, mu je can. Akwai wani taro da aka yi a nan, wannan yake da suna a Sharaɗa, taron nan da aka yi na turmutsutsun mutane. In ka ga irin mutanen da turmutsutsun da ya shiga, wallahi Allah ne kawai kiyaye shi. Dare ba zan taɓa manta ba, ranar da ake za a yi inconclusive, ake so a yi mana inconclusive, ranar zaɓe na ƙarshe da Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri washe gari, daren nan Mustapha bai bacci ba. To mu muna yawo da shi, mun haɗu a Kaduna, mun haɗu a Bauchi, mun haɗu a Abuja, mun haɗu a Edo, ba inda ba mu haɗu da shi ba. Fita yake kamfen kamar yadda kowa yake yi. Saboda haka wallahi dan an masa ba wani abu ba ne. Kuma ina so makiya su gane, mu tafiyar Kwankwasiya ba tafiyar 'yan kashe maraba ba ne. Tafiya ce ta masu son ci gaba, tafiya ce ta masu taimakawa. Kamar yadda Sanata Injiniyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaka mutane, ya ɗebi 'ya'yan talaka, ba dangin iya ba dangin baba, ya taimake su, ya ba su makaranta, ya ba su kaza, wasu an musu aure. Babu sani babu lokacin da waccan gwamnatin aka kai waɗanda Sanata Injiniyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai makaranta, suka ce ba za su iya biya musu ba, su da suke da kuɗin gwamnati, suka ce sai dai a dawo da su. Makarantar ta kira gwamna, ya ce shi ba ruwansa, ba zai biya ba, ai ba shi ya kai su ba, ai kaza kaza, su tsarin su ba na tsarin ba ne. Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai da kadarorin sa yayi, ya ce yaran ba za su dawo ba, haka ya tsaye da su, aka biya musu kuɗin makarantar har sai da suka kammala. Idan ba za mu gode wannan ba, idan mu ma ba za mu saka 'ya'yansa ba, idan ba za mu saka 'yan uwansa ba, idan ba za mu saka na jikinsa ba, to billahi lazi la ilaha illa mun nuna mu butuli ne kenan. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan abu ne da kai mana babba, kuma mun gode. Yawancin ma 'yan Kwankwasiya ba sa kallon nan wajen. Wani soyayya za ka yi mutum in ba ka son ɗansa? Wani soyayya za ka nuna mutum in ba ka son ɗansa? Babu. Saboda haka na gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Allah ya sa mu ci gaba da ganewa. Kuma ku sani, mu 'yan Kwankwasiya ba 'yan kashe mu raba ba ne, mu 'yan fitowa ne mu ga cewa komai ya daidaita, ya gyaru. Shi yasa muke bin wanda muke ganin cewa za su kai mu gaci, kuma jama'a al'umma amfana gaba ɗaya. Na gode.